Sauraro, barkanmu da warhaka. To, wannan bidiyo ɗin shine kashi na ƙarshe akan series ɗin da na ɗauko na bayani akan matsaloli waɗanda suke jawowa akuyar da ta haihu lafiya lafiya amma ta kasance ba ta da isasshen nonon da za ta shayar da jaririnta. Zan yi bayani akan matsala wadda take jawa, shine lactation stage. Idan aka ce lactation stage, to ana bayani akan mataki-mataki na shayar da jariri. Ko mace ta mutane idan ta haihu, ba kowace ce tun daga ranar da ta haihu za ta samu isasshen ruwan nonon da za ta dinga shayar da jaririnta ba. To akuya ma haka. Don haka idan kai makiyayi ne, ya kasance ka ga cewa dabbar ka ta haihu lafiya kalau amma an samu wannan matsalar lack of enough milk for the baby goat, to sai kai ƙoƙari kai yaya? Sai kai amfani da a wet nurse, sai ka ɗauko wannan ɗan da mahaifiyarsa ba ta samar masa isasshen nono, sai ka dinga samun wata mahaifiyar wadda already ta riga ta haihu tana shayarwa, sai a dinga riƙe ta ana barinsa ana sa shi ya zuƙa domin ya rayu, kar kai asara. Babbar mafita, in dai da yadda za ka yi, kar ka kiwata akuya guda ɗaya, ka kiwata guda biyu zuwa sama. Idan Allah ya sare maka, ka kiwata guda huɗu, biyar, 10, in 100 ne ma ka kiwata. Sannan ɗaya daga cikin mahimmancin allurar da na jima ina bayani a kai kenan, estrus synchronization. Wannan allurar da ake yi wa dabbobi tun daga kan raƙumi, mace raƙuma, saniya, tinkiya, akuya, zomo. Wai ni me ta matar zomo ne? Zomiya? To zomiya, na san za ku fahimta. Yawwa, in dai dabba ce mace, ko ta gida ko ta daji, akwai allurar da za a yi mata. Sannan wannan allurar da na faɗa, amfaninta shine zai taimaka idan dabbobinka suna da yawa, daga an yi musu heat cycle ɗinsu, wato yanayin buƙatar ɗa namijinsu, wannan buƙatar interest, sha'awa ta motsa, shi kuma ɗan tauren ko ragon ko bijimin san nan da nan ya bibiye su, ko su nawa ne, ya musu ciki. To kaga idan kana kiwon awakai da yawa, ya kasance ka tuntuɓi veterinary doctor, ƙwararren likitan dabbobi, ya zo ya musu wannan allurar, kaga in Allah ya da cikin kwana 3, sati ɗaya, kwana 10, za su ɗauki ciki kusan a tare, za su haihu kusan a tare. To wannan ka samu solution. Da zarar ka lura ɗaya daga cikin waɗannan mothers, nursing mothers ɗin, waɗannan awakan da suka haihu, ɗaya ko biyu ko uku, wasu ba su da isasshen nonon da za su shayar da jaririnsu, shikenan, tunda already daga cikin dabbobin naka ba ɗaya ba ne, ba biyu ba, uku ba, kuma sun haihu kusan a tare, shikenan sai ka amfani da wet nurse. Wannan shine mafita. Ina yi mana fatan alkhairi. Waɗanda ba su fara kiwo ba, ina ƙara musu ƙwarin gwiwa su fara. Wanda suke yi, wanda muke yi, Allah ya sa albarka al'amuranmu, Allah ya albarkaci lamuranmu, Allah ya amfanar da mu gaba ɗayanmu duka. Phenomenal Success Academy is still dutifully dedicated to encourage you. So madalla, sai an ku.